Ga ka mawaƙi, ga ka ɗan fim.
Gaskiya ne.
To wai a harkar fim, bacin kana acting kana waƙa, wanne aiki ka ɗauka kake yi bacin waɗannan abubuwan guda biyun?
Ok, gaskiya ne. Ka san ita kanta harkar ba za ta yiwu ba sai kana da sana'a a hannu. Domin idan har baka da sana'a a hannu, to a wahala za ka ƙare ta ita wannan harkar. To ina da sana'o'i kamar guda uku yanzu haka a hannuna. Idan ban je aiki ba na fim, ina hawa babur, ma'ana a kenan.
Adaidaita
Yauwa. Ina fita sana'a da shi. Idan kuma ban fita wannan ba, to nakan tafiya kasuwa. Akwai wani mai gidana a Wambai yana sai da kaya. Ina zuwa na zauna na taya shi kasuwanci, a tashi ya bani abin da zai bani. Bayan wannan ina zuwa studio, ina da ubangida a studio, ina yin aikin studio, na iya recording, na iya mixing ɗin waƙa, ma'ana gyaran ta kenan. Yauwa, abubuwa da yawa wannan duk na iya. To kaga wannan sana'o'in uku ina tutiya da su, banda kenan wai harkar fim da nake da kuma harkar waƙa. Saboda harkar waƙa at least kana zaune wani zai zo ya ce waƙar aure za ka mai, wani zai zo ya ce a'a waƙa ce ɗan siyasa ne nake da shi, za a mai waƙa, a mai bidiyo, za a kai kai dai kawai ya sallame ka.
To yanzu ga aiki ya zo. Muna so ka waƙe tashar DZ Hausa TV yanzu yanzu live.
To ai ba matsala in dai wannan ne. In dai a waƙe tashar DZ Hausa TV ne, an mun ka san daman waƙa kamar me ake cewa, kamar zuwa take wuf lokaci ɗaya, idan ta zo lokaci ɗaya za a ma ita. To kamar yadda ka umarce ni da a waƙe tashar DZ Hausa TV, to za a waƙe mata ita, za a waƙe ma ita.
Ta.
Dole ne ma ni kaina ko da baka yi magana ba, ina da niyyar in waƙe DZ Hausa TV farin cikin al'umma, domin tana nishaɗantar da mu. Kamar ce DZ Hausa TV na kira 'yar yayi. To ka ji wannan salon ma kai kanka ka san ana yin sa, ba ma sai na ce ma komai ba. Salo ne wanda zai nishaɗantar da kai, kai kanka ɗan jarida ka san ba a yi wasa ba a wannan
To a mawaƙan nan jarumai waɗanda suke waƙa kai waɗanda duniya ta san su, wane ne ka ɗauki salon waƙarsa? Ko ba wanda ka ɗauki salonsa, naka daban ne?
Gaskiya salona daban ne, amma idan na yi waƙa Abba AY yayi, akan cewa muryar mu ta zo ɗaya. Akwai waƙa ta kuma ta farko farko da nake yin ta a babban murya. Idan na yi, don akwai sanda ma aka kunna waƙa ta a wajen wani bawan Allah mai downloading a unguwarmu, ana ce da shi Nura. Ina shanyo kwana sai na ji wani gaye yana Zango ne ya ƙara yin wata a tura mai. Saboda waƙa murya ta yi mai kama da ta Zango. Wata waƙa ta abokai. Zan iya rero ma Yawwa.
Adamu Zango kenan.
To ni na yi waƙar abokai. To amma muryar da ta zo irin ta Adam A. Zango shine sai yake cewa a tura mai waƙar nan ta Adamu. Shine sai yake cewa ai ba Adamu ba ne. Shanawa ne ya gashi na atsi. Shine ya zo ma ɗan da ke hannuna ce shegen an fara fasowa, na ce a hawa in ka ce mai shegen kuma ai na ka gama da ni kenan. To ka ji.
To yanzu a mawaƙan nan wane ne waƙarsa take burge ka?
To kamar irin su mai gida Hamisu Breaker, irin su Usainin Danko, ka san mu da yake muna harkar raye-rayen nan, harkar gidan galolin nan haka, gala solo haka. To dole dai Usaini Danko shi muke miƙa ragama. Irin su Usaini Dankon nan, akwai ɗan Musa Gombe, akwai Abdul Piano, oh, akwai kuma Abdul Zero. To irin su ɗin nan dai, irin su waƙoƙinsu muke so, saboda irin su ne muke rawa. Akwai Ishak Baba, akwai Kamal Baba. Duk waƙoƙinsu ne yanzu muke sauraro, muke ji kuma muke nishaɗantuwa. Mu a ɓangaren mu amma na 'yan rawa, amma aka zo ɓangaren masoya kuma ɓangaren da za a wannan daman na san ba zan sanyo su a layi ba wannan. Yawwa, to ka ji batu.
Yayin da kake rubuta waƙa, wane lokaci salon waƙa ya fi zuwa maka? Ka san wani aka ce da safe, wani da daddare, wani dai yana kwance, wani yana wane ne, gashi nan dai kowa da nasa salon. To kai naka salon wane lokaci ya fi zuwan maka?
To gaskiya ne, wani ma sai asuba salonsa yake zuwa, amma ni sanda salo na fi tafiya lokaci biyu ne. Akwai lokacin da da daddare idan na zo kwanciya kawai zan ji baituka suna faɗo min.
Na waƙa.
Yawwa, akwai kuma lokacin da kawai ina tafiya ina ganin lamba ta a gari, da na ga wannan fulawa ta ɗan burge ni sai in ji kawai ta zo a ƙafiya.
A baiti. Na tafi na tafi na ga wani ɗan abin al'ajabi ya faru, kawai sai in ji ya zo min a waƙa. To kaga da rana kenan za a ce ko? To wannan lokutan biyu gaskiya waƙoƙi suna zuwa mun sosai. Amma da safe ba na samun lokacin wai da zan ce ga nan zan yi waƙa.
To shin in zaka rubuta waƙar da a waya kake yin text kake ajiyewa, ko a'a recording kake a waya kake ajiyewa, ko a rubuta kake take yanke, ya naka salon yake?
Da farko rubuta nake a takarda kenan ko? To kuma daga baya sai na zo na daina, sai nake yin recording nake ajiyewa a waya. Idan na yi recording na ajiye a waya, to kafin gari ya waye ma na gama da ita. Na haddace ta. To idan kawai gari ya waye na tashi zuwa studio, kawai na yi waya. Wani lokacin ma kawai recording ɗin zan tura mai ta voice na WhatsApp. Shi maki ɗin nan kawai sai doka min kiɗa. Ina zuwa kawai hawa zan yi, ya riga ya kiɗan ya gama. To ka ji a yadda salona ni nawa ne.
To wani saƙo za ka tura ga masoyan ku? Kun san ku mawaƙa kuma fa kuna da masoya Nijar, kamar Chad, Ethiopia, London, Bayelsa, duk duniya baki ɗaya kowa ya san ku kuna da masoya. Wani saƙo za ka tura kuma ka gaya masu kallon ka sunanka?
To gaskiya ne, ni dai saƙon da zan tura, wato an ce daman idan duk abin da ka shuka shi zaka girba ake cewa ko me? Idan kana yin daidai a waƙa, to fa waɗanda za su saurare ka su kansu masu daidan ne. Idan kuma level ɗin da ka ɗauko haɗiyo size ɗin ba daidai ba ne, to wa'annan wanda ba daidan ba su za su saurare ka.
Gaskiya ne.
To don haka ni dai abin da zan cewa masoyana, ina waƙa ne a fannin siyasa, soyayya da aure haka. Ba na taɓa wani ɓangare in ba wannan ɓangaren ba. Sai kuma sunana Saifullahi, amma an fi kirana da Shanawan Waƙa, amma ba wancan ɗayan ba, don shi a takwara ya zo. Daban nake ne. Shi yana Jos, ni ina Jigawa. Kaga ba zai yiwu ba ma ko hanya ba mu haɗa ba, amma dai takwarana ne, ba laifi, abokina ne sosai, muna tare da shi.
Ahmad Shana kenan.
Ahmad Shana kenan ba.
Shanawan Waƙa, kai ma kuma Shanawan Waƙar kake.
Eh, gaskiya ne.
Mun gode sosai da kallon DZ Hausa TV masoyanmu.
Yawa to. Bismillah.